العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 27 ga watan Safar, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 1 ga watan tara, shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 156 a cikin karatunmu na wannan littafi na Mukhtasar Zadul Ma'ad. Idan yanwa za su iya tunawa, muna magana ne akan isar yaƙin Fathu Makka da abubuwan da suka faru. Masu littafi irin nawa muna shafi na 232 a tsakiyar shafin. Malam ya ce sun maƙarar qissat Hatib wa qissat Dhil Khuwaisira wa amsaluhu. Thumma qala wa man lahu lubbun wa aqlun ya'lamu qadra hadhihi al-mas'ala wa shiddata al-hajata ilayha wa yattali'u minha ala babin azimin min abwab ma'rifati Allah wa hikmatihi. An tabbatar mana da kissar Hatib. Na yi muku bayanin kisar Hatib, shine wannan sahabi da ya ba da labarin yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je yayi wa mutanen Makka. Yaƙin da Annabi zai yi wa mutanen Makka. Aka tambaye shi me yasa kai haka? Har Sayyidina Umar yayi zuciya ya ce, ya Rasulullahi, ka ƙyale ni in sare wuyan mutumin nan. Ya rantse da Allah ya ce shi fa ba munafurci yayi ba. Mun ji wannan kisar. Akwai Zulkhuwaisira, shi kuma wannan bawan Allah rabo ne annabi yayi wata rana dan abun arziki da ake rabawa mutane. Manzo Allah yayi rabo, kawai sai ya koma gefe sai yake cewa wallahi hadhihi ismatun ma urida biha wajhullah. Wallahi wannan kaso, wannan rabo da manzon Allah yayi ba dan Allah aka yi ba. Munafiki kenan. Annabi yayi abu kace ba dan Allah yayi ba, manzon Allah yayi abu kace ba dan Allah yayi ba. To shine manzon Allah ya faɗi sifarsa cewa wannan mutumin sai an samu wasu mutane a zuri'arsa da za a hayayyafa, za ka rena sallaka in kaga tasu, amma ƙur'ani sun iya karanta ƙur'ani amma baya wuce maƙogwaransu. Mana munafiki ne wannan. Wannan yana nuna mana cewa zai iya yiwa ana cikin tafiya Allah ya jarabi mutane da wasu mutanen ga su kamar ana tare da su amma wallahi ba tare ake ba. Kuma yau din abin da ke faruwa kenan, Allah ya mana afuwa ya kare mu, mu din ya ba mu ikon gyara alakar mu da Allah. Mu din Allah ya sa mu gyara tsakaninmu da Allah. In ka gyara tsakaninka da Allah, to duk sharrin da wani makusanci zai yi maka, ya yaudare ka da sunan yana kusa da kai, ya ci amanarka ko ya yaƙe ka, to Allah zai baka kariya a kan shi.
Allah zai baka mai kariya a kansa. Amma in baka tsaya ka bi Allah ba, to duk lokacin da wani ya tashi yaƙar ka zai nasara a kanka. Saboda me? Ai kai ma ɗin baka bi Allah ba. Amma wanda ya bi Allah, yayi alaƙarsa da Allah da gaskiya, to ko wani ya shirya maka wata tsiya, ko da a gindinka ake ana kusa da kai ake shirya maka sharri, kai ko wani da kake tare da shi yana nuna maka cewa shi mai son ka ne, kuma kuna tare haka da shi, amma yana zuwa yana faskarar ka a gefe, to Allah ba zai bashi nasara a kanka ba, saboda kayi alƙawarin bin Allah, kai din tsakaninka da Allah zaka kyautata alaƙarka da shi. Mu mutane muna da wani abu da ake ce da shi alhawa. Fa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa. Hawa, kun san me hawa? San zuciya. Mutum bin ra'ayinsa kawai, ko da abin bai dace da abin da Allah ke so ba. Kowane ɗaya a cikinmu yana da hawa, ba wanda bai da hawa. To amma mai tsoron Allah da imani, to hawarsa ba ta jagorantarsa ta rinjaye shi. Son zuciyarsa baya bin son zuciya, yana ƙoƙari ya yaƙi zuciyarsa in za ta sa masa wata ɗabi'a. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa basarihi wa qalbihi ko wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Wanda ya bi son zuciya, kamar ya mayar da wannan son zuciyan shine Allahnsa. To yana iya faruwa mana, kana tare da mutum amma yana faɗa da kai, kana tare da mutum baya son ka, amma ba zai iya buɗe baki ya ce baya son ka ba. Amma duk lokacin da ya samu wata dama ta yaƙar ka, to zai yaƙe ka iya ƙarfinsa, amma fa a ɓoye. In kun haɗu kuma zai maka dariya, ko ma ya ce ma Allah maka albarka, Allah ma ya taimake ka akan maƙiyanka, alhali shi ɗin kuma yana cikin maƙiyan naka. Dole in baka koyi wannan a rayuwa ba, hawan jini sai ya kashe ka. To amma in ka karanta ka riga ka sani, ba za ka taɓa mamaki ba. Wataƙila dan an ce ma wane wane naka na kusa da kai ya je ya yi maka kaza, sai ka ce ba komai, rayuwa ce, Allah dai ya kare mu da sharrin masu sharri. Shikenan ka wuce wurin, a ci gaba da mu'amala. Haka annabi ya ta haƙuri da munafukai. Shi yasa za ku yi mamaki, ya za a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya zo ya wani kaso, wani a cikin sahu fa can ya ce yake gaya wani, ya ce wallahi wannan rabon ba dan Allah akai ba. Shine wani cikin sahabbai yake cewa wallahi sai na gaya annabi. To a cikin wannan kissa za mu fahimci tabbatar da faruwar irin waɗannan abubuwa wa amsali. Ibn Qayyim yake cewa wa man lahu lubbun wa aqlun ya'lamu qadra hadhihi al-mas'ala, duk wanda yake da ainihin wato hankali da tunani mai kyau zai gane girman wannan matsala da tsananin buƙata zuwa gare ta, kuma zai yi tsinkaye zuwa ga babun azim min abwabi ma'rifatillah, babi mai girma cikin kofofin wato sanin Allah da hikimominsa. Wa fiha jawazu dukhuli Makkah lil qital al mubah bi ghairi ihram, wala khilafa annahu la yadkhulu man arada an nusuka illa bi ihram, وما أدى ذلك فلا واجب إلا ما أوجبه الله ورسوله. جماعة الله كيمو مكة كتي آمين. Ai ba kwa san zuwa? Allah ya kai mu Makka. Yawwa, ko umra ko aikin hajji. Yanzu nan ana mana bayani ne akan shin Makka duk lokacin da mutum zai shiga Makka da ihrami zai shiga, ko zai iya shiga da kayansa na gida? Kullum sai da ihrami? Ko ya halatta ka shiga da kayanka na gida? Na'am, ya halatta a shiga Makka da kayan gida idan an shiga da niyyar yaƙi ne. Kaga wanda zai je yaƙi ba hajji zai yi ba, ba umra zai yi ba. To jawazu dukhuli Makkah lil qital al mubah bi ghairi ihram.
Haka wanda ya ga kasuwanci ne zai kashi neman kuɗinsa zai je, shi bai damu da ya umra ko haji ba. Zai iya zuwa da ya sauka airport ya wuce ya shiga makarsa da rigarsa da wandonsa. Kenan waye ne zai shiga Makka da ihrami? Sai wanda ya yi niyyar yin aikin hajjin umara, aikin hajji ko umara. Idan baka yi niyyar aikin hajji ba kuma baka yi niyyar umara ba, za ka iya shiga mai bi ghairi ihram. Malai ya ce wala khilafa annahu la yadkhulu man arada nuskha illa bi ihram. Amma fa duk wanda ya yi nufin nusuk, wanda ya nufin yin ibada, wannan ko saɓani babu, ba a shiga Makka mutumin da ya niyyar umra ko aikin hajji sai da ihrami. Kenan kuskure ne, haramun ne. Kuma duk wanda ya shiga Makka yana so ya umra ko ya aikin hajji da kayan gida a jikinsa, to akwai yanka a kansa, sai ya zubar da jini, saboda ya yi irtikabin mahzura, wato mahzuratul ihram, ɗaya daga cikin mahzuratul ihram. Amma ala zalika fala wajiba illa ma awjaba Allah wa rasuluhu. Bayan wannan to babu wani maganar wajibci akan a shiga Makka da ihrami, sai dai abin da Allah ya wajabta da shi da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai mu, Allah sa muna da rabo. Wa fihi al-bayan as-sarih anna Makkah futihat unwatan wa qutila sabi sallallahu alaihi wasallam. An yi mana bayani a cikin wato wannan kissa ta Fathu Makka cewa da ƙarfin tuwo aka buɗe Makka, da takwabi aka buɗe ta, yawwa, sannan kuma an kashe wanda ya zagi annabi. Dama hukuncin duk wanda ya zagi manzon Allah a kashe shi. Akwai wani Ibnu Khatal bai da aiki sai zambo da zagin annabi, ya waƙa ya zagi manzon Allah a bashi kuɗi. To an same shi a Makka ya gudu, ya je ya shiga rigar ɗakin Ka'aba ya makale. Annabi ya ce duk inda ya je ku kamo shi ku kashe. Wannan shine hukuncin Allah ga duk wanda ya zagi annabi. In dai an ji ya buɗe baki ya zagi manzon Allah, to hukuncinsa kashe shi ake. Da haka ya kamata mutane musamman wanda ba musulmi ba su sani cewa mu annabinmu darajarsa ta wuce wani ya buɗe baki ya zage shi. Za ka yi addinin sa ka yi, ba za ka yi ba kama bakinka. Amma duk wanda yake zage manzon Allah kashe shi za mu. Wannan shine hukuncin shari'a. Sai dai an so a ce alƙali ne zai kashe shi ko hukuma ce za ta kashe shi, amma hukuncin Allah a kansa jininsa ya zuba. Allah ya mana kuwa. Allah sa waɗanda ba su san annabi ba su san daraja ta sa, kuma su daina wasa da janibin annabi. Ko hira mutum yake yi kuskure suna musu da wani, ya buɗe baki ya zagi annabi, to jininsa ya halatta. Karfa wani ya wasa da wannan al'amari ba. Ko kuma musulmi ne mai sallah shi ma ya fake da yana sallah ya buɗe baki ya zagi annabi, shi ma jininsa hadar. Da haka babban mutum ne, ba a wasa akan lamarinsa kwata-kwata, sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu inna Allaha harrama makkata wa lam yuharrimha an-nasu, wa hadha at-tahrimu qadriyyun shar'iyyun sabaqa bihi qadruhu yawma khalaqa al-alam thumma zahara bihi ala lisani khalilihi Ibrahim. To sai wani hukunci na gaba na uku kenan, magana Allah ya haramta Makka ta zama mai alfarma, amma mutane ba su haramta ta ba, ko ba su suka haramta ta ba, ko ba su kiyaye alfarmarta ba. Makka gari ne mai alfarma. Za a yi mana bayanin me haramcin, me alfarmar da ke cikinta. Wannan tarimi ne na kaddara na shari'a, haka Allah ya kaddara tun fil azal. Daman tun lokacin da Allah ya halicci duniya gaba ɗaya ya rubuta cewa garin Makka gari ne mai alfarma. Sannan ya bayyana wannan haramci da alfarma da garin yake da shi a bakin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam tun ma kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga haramcin, la yusfaku biha damun, hada tarimu li safki dami al-mukhtas biha wa huwa alladhi yubahu fihi ghayriha wa yahrumu fiha Likauniha haraman ka tahrimi adudi shajari. Menene aka haramta? Ba a zubar da jini a Makka. Wani ya je ya ɗauki makami ya soki wani ya zubar da jini, an hana kwata-kwata. Ko da gaiza ne ka yanki wani, haram. Duk wani abu na zubar da jini in dai a Makka ne, haram. Wannan haramci na zubar da jini, wato ana nufin jinin da yake bance ta, da yake cikin Makka kenan. Amma a wani garin Makka ya halatta in mutum ya yi abin zubar da jinin a zubar da jininsa. Kenan shine alladhi yubahu fi ghairiha. A wani gari inda ba Makka ba ya halatta, amma cikin Makka haram ne. Sannan ya haramta a zubar da wannan jini ne saboda ai ba jini kaɗai ba, ka tarimi adudi shajari, bishiya ma mutum ya balle ta a Makka, ka samu reshen bishiya ka balle, haram ne, ba a yi. Yanzu kaga mu a nan ƙasashen mu ko ina zaka iya saran bishiyar ko, amma a garin Makka a ga mutum wai a ƙofar gidansa ya je yana sare bishiya, to sai hukuma ta kama shi. Kun fahimce ni? To duk da akwai sabanin malamai akan wace bishiya ce za a sare, wasu suna ganin cewa wanda ba za a sare ba da wanda za a sare, wasu suna ganin cewa wanda dan adam shi ya shuka kayansa zai iya sare ta. Wasu suka ce in dai bishiya ne kawai ba a cirewa, da wanda Allah ya shuka ta da wanda dan adam ya shuka ta. To sai dai wasu uzurruka hukuma an halatta mata ta yi don maslahar mutane, amfaninsu. Duk waɗannan bishiyoyi da aka ce kar a cire, kar a ɓalle su a Makka, idan hukuma ta zana wani guri za a yi hanya, ko za a yi asibiti, ko za a yi wani masallaci, ko ta yanka shi za a gina gidajen zama na mutane, to duk bishiyar da take nan hukuma tana dama ta sare ta, saboda ai kaga ba haka kawai aka sare ta ba, akwai wata maslaha da wani amfani, akwai maslaha da wani amfani da ake so a yi mai a cimma, wannan ya halatta. Faɗinsa la yu'dadu biha shajarun, hadisin Bukhari daga riwayar Ibn Abbas kenan. Wa fi lafzin la yu'dadu shawquha, a wani lafazin ƙaya ma ba a cirewa. Yanzu da zaka ga bishiyar ƙaya in shekaran ta 100 tana faɗuwa tana ba a sarewa, sai dai ta faɗi kawai kwata-kwata. Wa huwa zahirun jiddan fi tarimi qat'i shauki wal awsaji, qat'i shauki al awsaj wal awsaj kai, lakin jawazu qat' al yabis li'annahu bi manzilati al maitati. Wa fi lafdin la yukhbatu shawquha. Wannan ya ce sarihun fi tarimi qat'i al waraq. Malam yake cewa wannan zahiri ne, waɗannan maganganun da Annabi a fili suke dan bayanin haramcin hatta ƙaya a Makka ba a cire da ƙaya da irin bishiya ta ausaji. Ausaji wani tsiro ne ko wata bishiya ce wacce take wato shajaratun sha'ik, mai ƙaya a jikinta, bishiya ce wacce take nabatun ne sha'ikun, tana da ƙaya a tattare da ta. To ko ita kar wani ya ce wannan ai ƙaya ne bari mu cire. To amma busasshen bishiya, busasshen itace, wannan ya halatta a sare shi, al-yabis, li'annahu bi manzilati al-maitati, saboda ai busasshe kamar mushe ne ai. Yanzu idan an ga mushen dabba, ba an haramta a farauci dabba ba? Haka ne ko? An haramta a farauci dabba, amma idan an ga mushe ya faɗi a Makka ba za a ɗauke ba? Za a ɗauke. To haka bishiyar da ta mutu, matacciyar bishiya, ya halatta a yi mai a cire ta. Shi yasa wata riwaya ce la yukhbatu shawkuha, ba a karkado da khabt, Wato bishiyar da take da ƙaya take da 'ya'ya ba a ciro, ba a kaɗo ta. Kuma wannan yana nuna mana ashe hatta ganye ma, wannan sarihun ne fi tarimi qat'il wariq alwaraq, hatta wato ganye ba a kaɗe shi. Ganyen bishiya wani ya zo ya girgiza nim, ya girgiza darbejiya ko ya karkaɗe wata bishiya, in dai a Makka ne haramun. Kai, wannan Makka babban gari ne. Wa qawluhu la yuqtala khalaha la khilafa fi anna al-murad min ma nabata bi nafsihi, wa anna al-khala al-hashish ar-ratb, والاستثناء في الإذخر دليل على الأموم, ولا تدخل الكمأة فيه وما غيب في الأرض لأنه كالسمر. Sannan annabi ya ce ba a cire ciyawarta, ciyawa, duk ɗanyen ciyawa a Makka haka kurin ba a zo a nome ta ko a yi mata feshi, a batta inda take ta tsuro, ita ma ta ji cewa tana rayuwa a gari mai aminci, garin annabi Muhammadu. In bishiya ne sai dai ta gama girmanta ta faɗi ta mutu, in ta bushe a cire ta. Amma bishiya da ranta a sare ta ba a yi, kamar yadda ba a yin farauta, a ga dabba a je a farauce ta ba a yi, a ga barewa, a ga damisa, a ga zaki, a ga dabban da ake ci da wanda ba a ci, ba a farauce ta. Ko tsuntsaye, ba ku ga tattabaru a gindin haramin Makka ba, ga sunan malam nama ne lafiyayye a gurin nan, amma ina bai zai ciwu ba. Kuma wannan tattabarun ba na kowa ba ne, na Allah ne. Babu wani balarabe da zai ce maka mallakarsa ne, kowa a nan ya gansu. Masu mutuwarsu in sun mutu sai dai masu shara su ɗauka su jefar. In kun ga dama kun ba su ɗan abinci fa ni'ima, su dai suna rayuwa ne a harami, su kuma su yi kashi dole a wanke. Wallahi malam, yanzu ka duba kuɗin da ake sha a haramin Makka nan, amma tsuntsaye sai su ta hawa fitilun suna yin kashi, ba su isa su sa musu wani magani ko su harbe su ba, ba su isa ba. Allah ya ba su wannan alfarmar su tsuntsaye, sai dai a ɗan sa wasu ‘yan ƙarafuna masu tsini yadda ba za su iya sauka a kai ba, ba a yi. To inda giwa za ta zo gurin nan ko barewa ko wani abu a wannan gindin a nan haramin, ba wanda ya sai ta ba. Wallahi tattabarun nan mala haka za ka shiga cikinsu suna ma binka suna taɓa maka ƙafarka. Ga nama malam daidai kamawa amma bai zai kamu ba wallahi. Sai dai ka gani ka gama ƙofarka ka tafi ka bar su. Kuma na gaya muku ba mallakan kowa ba ne. Kuma in aka kama ka ka buge ɗaya ko kama ɗaya, ka san wa zai kama ka? Ɗan sanda. Wani lokacin wanda ka zunguri ma mutum ko ka ɗan yi sulhu ka bashi haƙuri, amma in ka taɓa musu wannan akwai damuwa, saboda umarnin annabi ne akai. To dukkan dabbobi na farauta ba a taɓa su. Kuna tare da ni? Wa annal khala, in an ce alkhala ana nufin ciyawa ne ɗanya, ba a cire ciyawa ɗanya. To akwai al-izkhir, wani itace na izkhir, wani ganye na izkhir, wanda shi ana amfani da shi idan an yi mutuwa, ana lulluɓe mutum da shi a kabari. Kamar da bai da likafani wadatacce sai a ciro wannan ganye. Kamar yanzu mu a nan Najeriya ana amfani da bishiyar darbejiya ana lulluɓe abu ko? To su ma suna amfani da wannan izkhir din. To annabi ya ce banda izkhir. To shi kuma masu makera ko masu mutuwa wanda aka yi mutuwa, masu binne mamaci suna amfani da shi. To shi annabi ya ba da dama duk inda aka samu itacen izkhir, inda an yi mutuwa a sare shi, shi banda shi. Am ne duka ko ina, dalilin ne alal umum. Banda wani abin da ake ce da shi kam'atu, wahid ɗinsa shine kam'u, jam'in sa shine alkam'atu. Abin da ake nufi da alkam'atu wani abu ne da ana cin sa kamar dankali yake haka, amma yana da faɗi. To shi kuma kawai a cikin ƙasa ake tono shi, shi abinci ne. To shi ma manzon Allah ya ce tunda kayan ci ne abinci ne, wannan alkam'atu din ya halatta a tone shi a cikin ƙasa, A dafa a ci, yayi amfani da shi. Kidan kaga itatuwan da aka ce kada a cira ba duka ba ne, akwai wanda wato banda su a cikin maganar da Annabi ya faɗa. Su kam'atu din babu. Ban sani ko muna da kam'a din a nan, haka yake tsurwa ya ganyen sa, amma a cikin ƙasa yake. In ka tono shi sai ka zuba shi a kwando, ka je ka zuba ruwa ka wanke kawai, ka jira da kuwarsa ka gyara shi. Wa ma ghuyyiba fil ard, da abin da duk aka koye shi a cikin ƙasa na ci, shi ma wannan ba laifi ba ne dan an abin nan ciro shi an yi amfani da shi, li'annahu kasamari, saboda ai daidai yake da mai dan itace. Sai kuma maganar farauta. Wa qawluhu wa la yunfaru sayduha sarihun fi ta'rimi at-tasabbub ila qatl as-sayd wa isdiyadihi bi kulli sababin, hatta innahu la yunfiruhu an makanihi li'annahu hayawanun muhtaram fi hadha al-makani qad sabaqa ila makani fa huwa ahaqqu bihi. ففي هذا أن الحيوان المحترم إذا سبق إلى مكانه لم يزعج عنه. Sai maganar farautar dabbobi, duka wannan hukuncin Makka ne, ba a koran abun farauta, ba ma wai ka kama ba, ka firgita dabba ta furta gudu, la yunfaru saiduha, ba a yi haka, za ta wuce ka wuce. Sannan wannan ya fito fili ƙwarai da gaske wajen wato tasrihun ne fi ta'rimin tasabbubi ila qatl saidi. An fito fili an mana magana cewa an haramta sabbaba kashe abin farauta, ko da ba kai ka kashe ba, amma kai ne sababin kashewa, kamar ka taimaki wani ko ka nuna ga abin farautan, kai din haram ne kai haka, ko farautarsa bi kulli sababin, da dukkan wani sababi. Kai inda za ka ga barewa tana zaune a wurinta, ba a ma tashinta a inda take, a batta a wurin, tana tashinta. Da za ka ga wani tsuntsu da ana cinsa yana zaune a wurin, ko ya gaji ko ya karye ko ya samu matsala, nan gani nan bari, ba a tashinsa a inda yake. Duk dabbobin da ake zuwa daji ana farautar su, in har aka gansu a Makka a harami, to wannan ba a taɓa su, saboda hayawanu ne muhtaram, dabba ce mai alfarma, kamar yadda gidan ɗakin Allah yake da alfarma, to ita ma dabbar tana da alfarmar da ba za a taɓa ta ba, ta ci alfarmar ɗakin Allah, ba a taɓa ta, ba a cire ciyawa, ba a cire bishiya, ba a sare ƙaya, duk suna cikin rigar alfarmar ɗakin Allah, harami. Haka dabba ma ba a taɓa ta, duk kwaɗayin namanka, saboda dabbar ai ta riga ta zaɓi wurinta, sabaka ila makanin fa huwa haqubi, ta riga ta zaɓi wurin da za ta, ita da cancanta, ba riga ta zuwa kai ba, dan me dan kai mutum ne zaka kore ta a daji dai an baka dama, amma banda a Makka. Wannan yana nuna mana cewa annal hayawan al muhtaram idza sabaqa ila makanihi lam yuzajan. Duk wata dabba mai alfarma, duk wata dabba mai alfarma idan ta riga zuwa wajenta, to ba a koranta daga wurin. To wace ce dabba mai alfarma? Dabbar da duk hukuma ta ce mai alfarma ce. Yanzu kamar ƙasashe irin su Nijar, Algeria da su Chadi, a dazukansu akwai wasu nau'o'ikan dabbobin da hukuma ta hana a yi farautarsu, ta ce a bar su kawai, kar a koran musu su a ƙasarsu, ba sa so wata rana a zo ƙasarsu a ce babu wannan dabba. Da haka duk farautar mai farauta in ya je farauto wannan dabba sai ya gurguru. Yanzu kamar a Nijar, a hanyar Yamai za ka je Niyami, akwai wani dajin da dajin ya haɗu da wasu ƙasashe da dama, akwai irin raƙumin dawa ɗin nan, kuna ganin su a hoto.
To hukuma ta kafa doka ba a farautar su. Haka za ka rinka ganin suna tsallaka hanya ba wanda isa. Ga nama ne fa, raƙumi ne fa, amma na daji. Irin sulube mai dogo, mai dogon wuyan nan, mai dan dabbare dabbare, za ka yayi kama da raƙuminmu na gida, amma shi wannan na daji ne. To in sun kai guda 1000 ba a taɓa su. Kai har kiwon su hukuma take da motoci da sojojin da aka wakilta suna shiga daji suna kula da su. An kafa doka kar a taba su. Kaga wannan hayawanun ne muhtaram. Me yasa hukuma ta yi haka? Ita ta sani. Akwai ƙasashen da duk abin da zaka je ka farauta ka farauta, amma kai ka taba musu giwa. Duk giwayen da suke dajin kar a taba su. Kun fahimce ni? Kamar yadda suke killace kogunansu. Na bismillah Malam Bashir. Kamar yadda suke killace kogunansu, suna killace koguna su ce ba za a je a yi me, ba za a je a yi farautar kifayen da suke ciki ba, ba za a yi ba. Yanzu idan wani je musu farautar kifi a inda suke, kuma hukuma ta ce kar a kama kifi a wurin, ya yi laifi ko bai yi ba? Ya yi. To duk dabbar da take, ko shari'a ce ta ce mai alfarma ce, ko kuma hukumar ƙasar da ake ta ce mai alfarma ce, to bai halatta a tashe ta inda take ba, sai a batta. Ina fatan kuna ganewa. Shine lam yuz'aj anhu, iz'aj disturbing, shine iz'aj. Ba a disturbing ɗinta, a tashe ta, a takura mata. Wa qawluhu la yuntaqatu saqitatuha illa liman arrafa, wa fi lafdhin la tahillu saqitatuha illa limunshidin, fihi dalilun ala anna luqatata al-harami la tumlaku bihalin, wa annaha la tultaqatu illa lit-ta'rif, wa hadha ihda riwayatayn an Ahmad. وقال في الرواية الأخرى والشافعي في قول لا يجوز التقاطها للتمليك، وإنما يجوز لحفظها لصاحبها، وإن التقطها عرفها أبدا حتى يأتي صاحبها، وهذا هو الصحيح. والحديث صريح فيه، والمنشد المؤرف والناشد الطالب, ومنه قوله إذا إساقة الناشد للمنشد. To sai karatu na gaba shine abin da ya shafi abin tsintuwa a Makka, hukuncin yin tsintuwa a Makka. Duka wannan karatun muna magana ne akan wannan gari mai alfarma. Mu babban gari ne a wajenmu, Allah ya bashi alfarma tun lokacin da Allah ya halicci zambai da ƙasai. Da haka ba a tsintuwa. Menene tsintuwa? Al-luqata, al-iltiqat, tsintar abu. Duk wanda ya ga kuɗi a Makka ya tsinta ya yi laifi, sai dai kai sanarwa mai shi ya zo ya karɓa. Annabi ya ce la yumtaqatu saqitatuha illa liman Arafa. Ba abin da ya faɗi saqitatuha, abin da ya faɗi ba a tsintansa, sai dai wanda zai ɗauka yayi ta'arifi, ma'ana yayi shela, ya sanarwa cewa wannan kaya ina neman mai shi, ko ya kai wa hukuma mai sanarwa. Yanzu a haramin Makka duk wanda ya je umra ko aikin haji, babban ofis ne da su na karɓan kayan tsintuwa. Lukata sunan gurin. Kisimi ne mai zaman kansa, department ne a haramin Makka, department ne a haramin Madina. In kuɗi ka tsinta, in kaya ka tsinta, in passport ka tsinta, in gwal ka tsinta, in mame ka tsinta, ko meye na wani in ya faɗi ko hukuma ta gani, ana kaiwa ofis ɗin a tara ajiye. Me shi idan ya zo ya bayani sai a bashi. In kuma su ko a kyamara suka hango ka, kayan wani ya faɗi ka ɗauka ka sa aljihu, to kyamarar nan tana bin ka. Da zarar ka fita daga harami za ka abin nan, to za a iya bin ka, sai dai ka jana ta warai kuwa. Wani ai ya taɓa yanke aljihun wani, abin ya bani mamaki, wani ɗan uwa yake bani labari. Ana ɗawafi wani ya sa reza iya yanke aljihun wani ya ɗebe mai ‘yan dalolinsa. A wannan farfajiyar fa, malam, ashe gaba ɗaya mutane a ƙarƙashin kyamarori suke. Babu wani abun da wani yake a wannan gurin da ba a ganinsa.
Duk wannan kyamarorin da wanda kake ganin su da wanda suke ɓoye a cikin yini, idanu ne da su na kallo, ba ruwansu da duhu, ba ruwansu da matsi, ba inda ba sa kalla. Kurin ya sa reza ya farke, labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allah, ko ya yanke dan banza mara kirki. Mala shi an gan shi. Sai da ya gama dawafinsa, ashe akwai ɗan sanda yana bin sa, shi ma kamar dawafi yake, kamar aiki yake, yana kula da shi. Aka tsayar da wanda aka yanke mai aljihun bai sani ba, shi kuma aka tamke shi. Sau da yawa ana cikin dawafi ko ana fitowa a hanya, kawai zaka ga ɗan sanda ya zo yana buɗa tari tari tari, yana tutturawa, yana zuwa sai ka ya damƙo wani. Kyamara ce ta nuna masa, an yi mai signal ne, an masa oba oba cewa ga wani mutum ana yi ana waya, eh mai kama kaza, eh mai hula kaza, eh mai kaza kaza, eh alama ɗan ƙasa kaza, kama shi ka riko shi. Wallahi malam sai dai kaga mutum an shako shi an riko shi, ka kasa gane me yayi, yasa ba a musu magana. To idan ka ɗauki wani abu ka fita da shi, abinda na san zaka tsira da shi takalmin da ba naka ba kawai. An gane? Takalmin da ba naka ba shine wannan ka ɗauka kan ba lalle su iya ganewa ba. Amma in dai kuɗi ne ko kayan wani ka sullube masa shi, to akwai damuwa. Kuna fahimta na? To duk dai wannan ana nuna mana ya kamata mu zama masu gaskiya a ko'ina. To ina so in shaida muku, yanzu kun ga garin nan da aka ce tsintuwa ma idan ka tsinta sai dai littarifi don ka sanar. To ina ga wanda suke biya wa kansu kujerar umara ko makka ko aikin hajji don su je su yi zalunci. Ko bana ɗin nan da muka je aikin hajji, yawa yawan gidajen alhazanmu in mun je yi musu nasiha, kana gama sai tsohuwa ta ce malam a taimaka mini da addu'a. Me ya faru? Dan kuɗin ta daloli ne bana dala aka ba wa alhazai, ita za su je su canja. To yanzu mutanenmu 'yan ƙauye wani bai taɓa sanin me ma dala ba, jin ta ƙauye ke. To ya zo airport an ba shi dalolinsa 400 ko 300 a cikin aljihu a envelope, ya za ya canja? Kawai wani sai ya zo da sunan Alhaji ne, ya sa uniform ɗin jihar, kawo a maka canji, sai ya karɓi dala 500 ɗin. Yanzu akwai tsohuwar da dala 500 aka karɓa a hannunta. Kaga da ya je mata canjin, ashe ya zo da dala ɗai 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 ɗai, duk dala 100 ɗaya. Sai ce hajiya kin ga wannan? Sai irga mata haka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dala ɗaiɗai ne ko dala biyu sau 10. Sai ce riƙe wannan, ita ce canjin wannan. Ɗana na gode, Allah maka albarka. Ya karɓi dala 100 ya ba da dala 10 ko ya ba da dala 20. Wallahi tsohuwa ta zo tana murna, ita kan ta yi canji, ana dubawa nawa kika ba, ta ce irin wannan guda 5. Aka ce sun sha ya sheki. Ita wannan tsohuwa wani a gabana aka yi, ta ce malam ‘ya'yana ne su adadi kaza, wani yana aiki a gari kaza, wani yana aiki a gari kaza, suka yi shekara guda suka yi suna tarin kuɗi za su kai uwarsu Makka. Ta ce kai musu addu'a, amma guzuri na an sace. Suka haɗa mata, suka biya mata kujera, su sunan tara, suka biya mata kujera. Ta taho ta zo ta yi aikin nan, amma kuma wani ya zo ya zalunce ta, kuma ɗan Najeriya. Mutum ya tafi umra saboda ya samu bagidajen Alhaji ya cuce shi. Da waɗanda suke zuwa suna sayar da abinci, su abinci suke sayarwa. Idan ba ƙauye ya zo ya ba da riyal 100 a bashi abinci, a bashi tuwo na riyal 5, to sai a bashi canjin riyal 25, a ce ga canjin ka. Duka ana yi. Suwa suke yi? Mu ya mu ne muke. Mutum ya tsallaka ya je wannan gari na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, garin da aka haifi manzon Allah, garin da aka yi masa alfarma irin wannan. Mutum ya je da niyyar cuta da zalunci. Ko ka ajiye jakarka in ba ka yi da gaske ba, tun daga airport wani zai sullube ta, ya shiga da ita ya je caje ta ya ɗebe maka guzuranka. Ko a mandaki a harami Ko a banɗaki a hotel, ka ɗan yi wanka da 'yan lalitarka da ɗan gajeren wandonka da 'yan guzurinka, ka kuskura ka bar gajeren wandonka da guzurinka, in dai ka fita wani ya shiga ya dawo, to in ka zo cikiya ba lallai ka samu ba. Kuma duk 'yan uwa ne alhazai. Abba, Allah ya sauwaƙe. Shi yasa duk wanda zai je aikin Makka ya samu gajeren wandon sa lafiyayye, kawai ka tafi a matsayin kai ba gidaje ne, ka sa masa zip, bayan zip ɗin ka ɗora da botin, ka zura guzurinka. Ka ji ko? To. In za ka je dawafi ka sa tela ya ɗinka maka irin jakan nan da ake ɗinkawa, ka zuba kayanka a ƙarƙashin cibiyarka, ka tamke shi tamau, da kayi labbaik Allahumma labbaik sai ka rinka haka kana shafawa. Wallahi malam, to ai a Makka ko kuɗinka shine mutuncinka shine. To wani ya ce a Najeriya ma haka ne. Allah ya gyara mana. Muna yin bayani ne saboda wanda zai je ya kula, sannan wanda kuma ya san yana wannan mummunan aikin ya daina. Ana samun wannan complaint din bila adadin da yawa da yawa da yawa da yawa. Allah ya sauke. Wannan hadisin yana nuna mana, ko wannan magana tana nuna la tahillu saqatatuha illa limunshid. Tsintuwar Makka ko harami bai halatta ba sai ga wanda zai cikiya. Dalili ne ana anna luqatatul harami la tumlaku bi halin, ba a iya mallakar tsintuwan harami. Duk wanda ya tsinci dala a harami, ya tsinci kaya a harami, ya tsinci agogo a harami, ya tsinci kaza a harami, ba a mallaka, ba yanda za a yi ta zama taka, ba a yi kwata-kwata, haram. In ka riƙe ka ci haram. Ina masu zuwa suna sata, ina masu sata Qur'ani a Makka, sata Qur'ani a cikin, ba ni sunan shi, a cikin harami na Madina. Wai mutum ya je ya ga sababbin Qur'anan nan, in yayi karatu yayi karatu yayi karatu, sai alhamdulillah sadaqallahu alazim, sai ya haka, sai ya fita da shi. Naka ne? Naka ne? Kawai dan an ce masallacin Annabi ne, to inda masallacin Annabi ne sai ka je kai sata? Ina tabbatar muku akwai alhazan da suke zuwa suna ɗauko ƙur'ani na cikin masallacin Makka ko na Madina su soke shi, su taho da shi. Sata ne. A inda kyauta ne, in kyauta ne ai za su sanar su ce kowa ya ɗauka. Haka ne? Ya za a zuba biliyoyin dalolin kuɗi ana buga wannan, ana kashe kuɗi ana idan mutane su zo su karanta su amfana, kai kuma ka zo ka sace. Wai wani Alhaji yake gaya mun, wai ai wani ne ya ce masa wai ai wannan sata ba sata ba ne. Na ce yanzu kai daman za ka zo fatawarka sai ka samu wanda ba malami ba, ɗan uwanka Alhaji shine zai gaya maka? Na ce wallahi in baka mayar ba ɓarawo ne kai. Ya ce ai malam insha Allah da isha'i ma zan mai da su. Har ya ɗebo su ba. Har ya ɗebo su, ce ka maza ka mayar. Ina maimaita alhazai, duk wanda ya shiga harami ya je ɗauko musu Qur'ani wallahi sata yi. In kana so a baka kyauta a dukkan masallatan guda biyu, haramin Makka ko na Madina, ka je da letter head na masallacin ku a ƙasar ku, letter head na makarantar ku a ƙasar ku, letter head na wata ma'aikatar ku a ƙasar ku, ka rubuta application da sa hannu da stamping cewa kana son sadaka Qur'ani. Akwai kisimi da ake yi, za a baka katon biyu a haramin Makka, a haramin Madina ana bayarwa. Katon biyu za a baka, a ce ɗauki ka sa su a kayanka, tunda ka ba da letterhead ka ce na masallaci ne. To in kuma ka kawo masallacin za ka kawo, in ka kai shi kasuwar Kurmi sunan kawa barawo. Da waɗanda suke zuwa su je ƙasar Larabawa su je su karɓo sadakar ƙur'anai, saboda Larabawan nan suna tsoron Allah. Balarabe zai iya sanya kuɗi naira miliyan 100 in ka canja kuɗin Najeriya, ya ce a je a siyo ƙur'ani, a yi kwantina kwantina, ya ce a je ƙasashen Afirka, Nijar ne, Najeriya ne, a je a raba mutane. Wallahi mutanenmu da suke da alaƙa suka san hanyar, Sai mutum ya je ya karɓo ƙur'anan ko a wata mu'assasa ko a wata ma'aikata ko a wani wuri, sai ya karɓo su. Idan ya yi shifin ɗinsu ya kawo su, sai sa su a kasuwa. Wani ya buga su fa sadaka jariya a raba a masallatan musulmi, kai kuma ka karɓo ka sa su a kasuwa ka sayar. Wallahi haram ka ce. Abin da ya kamata ka yi, in ka ga ba za ka yi saboda Allah ba, ka ce ka biya naira miliyan 2 wajen shigo da ƙur'anan nan, kuma kai ba za ka iya fi sabilillahi ba, ka karɓo wani sadaka amma ka biya kuɗin auno su. To sai ka ce duk masallacin da za ka ba su sadakar ƙur'ani katon ɗaya guda 200 300 a ciki, sai ka buga kowane katon ɗaya nawa ya ce maka, ya ci 20,000, 30,000, 50,000 wajen shigowarsa Najeriya. Eh, sai a ce to za ku ba da kuɗin shipping, kuɗin dakon ƙur'anin daga Madina zuwa nan, da clearance ɗin da na masa, duk katan ɗaya naira 20,000 ko 30,000. Wannan ba sayarwa kai ba, kuɗin wahalar da kai ne dan ba za ka iya saboda Allah ba. Ina kira ga 'yan kasuwa masu zuwa ƙasashen Larabawa, ana ba su ƙur'anai na sadaka. Ina kira ga ɗaliban ilimi, 'yan arewa da 'yan kudu, masu zuwa suna karatu a ƙasashen Larabawa, kuna da ido, kun san Larabawa nan, ku je ku karɓo ƙur'anai na sadaka. Mutum ya zo ya zauna ya kira 'yan kasuwa ana ciniki, a lale masa dalolinsa 100,000 kaza ɗin ko miliyan kaza ɗinsa ya sayar. Sai kaga ƙur'anan da an rubuta yuhuda wala yuba'u, kyauta ake bayarwa ba a sayarwa. Sai ka je kasuwa ka je ka saye shi da maƙudan kuɗi. Wallahi galibin ƙur'ani da ake bugawa ake kawo irin wannan na sadaka ne, amma fa akwai kuma na sayarwa. 'Yan kasuwanmu suna iya zuwa Misra, suna iya zuwa Saudiya, suna iya zuwa Lebanon, suna iya zuwa ina ne, su je su sayi Qur'ani na sayarwa, wannan akwai shi. Amma akwai kuma na sadaka. Da haka yana da kyau a kiyaye, ba ka da bambancin da wanda ya je karɓi takin da gwamnati ta ce a raba talakawa, ya je ya karɓa ya kasa shi a kasuwa. Wallahi sunan ku me? Barayi. Wanda mu fidda wasalin ya fito fili kowa ya ci. Allah gara gyara mana halin mu. To da haka ba a yin tsintuwa sai mai sanarwa ko illa littari. Wa da aidan riwayatain na Ahmad, wannan ɗaya ne daga cikin riwayoyi daga Imam Ahmad. A wata riwaya yake cewa da Imam Shafi'i, la yajuzu iltiqatuha litamliki, bai halatta a yi tsintuwa a Makka ba wai dan a mallaka. Wa inna ma yajuzu li hibziha li sahibiha, ya halatta ka ɗauka amma dan ka kiyaye wa sahibinta, ka kiyaye wa mai abun. Fa in iltaqataha arrafaha abadan, idan mutum ya tsintuwa a Makka to lalle ya je ya ta'arifi ya sanar da wannan abun tsintuwa har abada, hatta ya ce sahibuha, har sai ma'abucin wannan tsintuwa din ya zo ya bayyana. Wa hada huwa sahihu, shine abin da ya inganta. Da haka in ma ka ɗauki takalmi kaza, to bari in ga muku wani abu guda, abun tausayi. Wai wannan ji ne wani ya faɗa, abokinsa ya je shago zai sai slippers, sai ce kai ka kawai kashe riyal 10 a banza kashe slippers. Ya ce je ka harami kana fitowa kawai in ka zo dawa duk slippers da ka gani ka ɗauka kawai. Ko mutum ya je da mataccen takalmi ya ɗauki mai, ya ɗauki mai kyau. Ko mana ɗin nan an mun amina wani ɗan takalmi na da ne aikin hajji da shi, ina ji da shi mai kyau mai laushi wallahi malam. Na shiga a masallaci, na shiga da shi, da na fito na duba na duba na ga iri ɗaya ne, amma sai na ga bai kai nawa girma ba. Wani ya zo ya ajiye min tsoho ya ɗauki nawa sabo, shi Alhaji ne mai wayo. Kamar zan yi Allah ya sa sai na tuno a Amina nake, sai na yi shiru na ɗauka. Amma yanzu nan ma abun damu na yi shi na gaya maka. Eh, ban faɗi hukuncin ba, yana nan a cikin zuciyata. Bai da kyau. Wai mutum wai ya je wai haramin Madina ko Makka, wai in ya fito wai sai ya zaɓi takalmin da ya masa. Wani ne fa ya saya ya shiga ya ajiye, sai ka zo ka ɗauka. Da satar Makka da ta Madina da satar Najeriya sunan ta me? Sata.
Mala'iku ne suke zubo da takalman? Wai wani zai ce, ai zaka ga bangalai masu shara sun zo da mota suna sharewa, suna zuba, ana zubarwa. Wannan kuma idan lokacin sharar su yayi, daman suna faɗa, duk inda kaga hukumar masallacin Makka ko Madina ta zo tana share takalma ko jakunkunan mutane, in ka duba a hankali zaka sun sanarwa cewa ba a ajiye takalma a nan, ba a ajiye jaka a nan, ko kuma sai kar ka ajiye takalminka ya daɗe saboda urda ne za a iya yin shara a wurin. Hukuma kuma ta ce in an zo shara ba a tsallake takalmi, a share shi. To wai sai wani ya ce wai ai daman share su ake yi. Wani kuma bai da ilimin yayi karatun, shi bai sani ba, kawai zuwa ya innocent ya ajiye takalmin sai ya shiga. Ka kula, ka je aikin hajji ka je ka taho da masifa. Ko ya je ya ga ihramin wani ya rataye ihrami, a ba zai ɗauka, ya ɗauka taho da shi ihrami. Ko wani yana dawafi ihramin sa ya sullube ya gagara ɗauka, kai kuma ka zo takawa ka sunkuya ka ɗauka ka rataya shi a kafadarka, ana kallon ka a kyamara, ka fita da shi gida ka sa shi a cikin kayan ka dawo da shi. Bayi da kyau, ku kiyaye. Duk abin da ba naka ba ne kar ka ɗauka. Duk abin da ba naka ba ne kar ka ɗauka. Yanzu kamar kayan jirgi ne da ake zuwa, irin bargon jirgi da ake lulluɓa da shi, jirgin Saudiya, jirgin Ethiopia, jirgin ina ne, jirgin Qatar, jirgin waye, akwai barguna suke bayarwa. In al'adar jirgin sun ba wa fasinja kyauta ne, nasa ne, to ya halatta ka ɗauka ka tafi da shi. Idan kuwa suna bi suna karɓa, to kenan sun nuna me ba naka ba ne, to in ka ɗauka ka yi sata. To sai dai in kana so sai ka ɗauka ka rataya shi a jikinka, sai ka ce kana so. Wasu na cewa yalla jika. Yawanci suna barwa yara, in yaro ne ya ɗauka ba sa karɓa. Wannan ɗabi'a su ne, saboda yaro ne kawai ba sai sun kwata ba. Amma wani zuwa zai kai ba naka Alaji, Alaji kai ma mai kwamun naka, sai ya buɗe zakar, sai ya zuge, sai ya cuccusa, sai ya tafi. Ka je umra, ka je aikin hajji, ka yi sata. Ai shi mayafin baya cikin kuɗin jirgin ka, baya cikin mallakar ka, yana cikin abu na services ne da za a yi maka. Amma mallakan wannan abu tun da zuwa suke yi, su daɗa wanke su, sa masu chemical, a daɗa ɗaure su a wata leda, a daɗa dawo da shi. Ya kamata mu rinka kulawa, kar mutum ya je yi wa kansa abin da zai damu. Allah kiyaye. Malam ya ce idan ka tsinta kai ta sanarwa har abada, har mai ita sai ya bayyana. Wal hadith sarihun fihi. Daka da me wal munshidu al mu'allif. Al munshid shine mai shela, mai sanarwa. Annashidu at-talibu, wanda yake neman abu. Shi yasa aka ce isaqatun nashidi lil munshidi. Abinda ake nufi, tsintuwar Makka bata halatta ba ga wanda yake sanarwan ya ɗauke ta. Tsintuwar Makka, isaqatul nashidi lil munshidi, wanda yake sanarwa yake shela, kayan da yake shelan nan fa ba nasa ba ne, na wanda ya jefar da kayan ne. Kula. Dan ƙarshe, wa fil qissati annahu sallallahu alaihi wasallama lam yadkhul al bayta hatta mai muhiyat as-suwar, fa fihi dalilun karahati as-salati fi al-makan alladhi fihi as-suwar, wa huwa ahaqqu biha min al-hammam, لأنه إما لكونه مظنة النجاسة, وإما بيت الشيطان, وأما الصور فمظنة الشرك, وغالب شرك الأمم من جهة الصور والقبور. وفي القصة جواز أمان المرأة للرجل والرجلين, كما أجاز النبي صلى الله عليه وسلم أمان أم هاني وقتل المرتد الذي تغلظت ردته من غير استتابة لقصة ابن أبي سرحة. Wannan shine ƙarshen wannan fasali. A cikin kisar ta Fatu Makka an nuna mana cewa annabi bai shiga cikin harami ba, bai shiga ba ɗakin Allah ba, sai da aka cire duk gumakan da suke ciki. Kun san da a ɗakin Allah gunki gunki guda 300 ne da 60. Guda nawa? 360. Sai da aka zo Allah ya kaddara manzo Allah ya samu ƙarfi, yana wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil, sai a zunguro gunki sai ya faɗo. Da Ka'aba nan gaba ɗaya an daure ta ne da gumaka, idols.
Da haka annabi bai shiga ɗakin Allah ba sai da aka bi aka sauke su gaba ɗaya. Daga nan malamai suka ce duk inda musulmi ya ga gunki to ya rushe shi. Sai dai kuma in na wani ne, wataƙila hukumar ƙasar ta ba shi dama ya bauta masa, to wannan kuma in ka taɓa to ka taɓo rigima, saboda ai yana da wani dalili da aka ba shi dama ya mai ya amfani shi, sai dai ita hukumar ta cire. Kuma wannan yana nuna mana haramcin amfani da gunki. Abin tausayi yanzu mutum za ga ya shahara ya yi gida mai kyau sai ya rinka ajiye gunki a falo. Gunki wallahi. Wani ya gayyace mun dan ji abin nan, abin tausayi, sai na ga falon nan gunki nan gunki, na ce kai. Wai shi ashe ado yake, shi dan boko ne, shi bature ne. Gumaka. Haramun ne mutum musulmi ya ajiye gunki. Kai mushriki ne? Ba ga annabi ba da zai shiga harami sai da aka rushe su aka rugurguje su. To ba a ajiye gunki a ofis, ba a ajiye gunki a ɗaki, ba a ajiye gunki a falo, ko ina musulmi bai alaka da gunki, tunda ai baka yadda da bautar gunki ba. Sannan kuma ba a sallah, karahiyatu salat fi makanin fihi suwar, an haramta ko an karanta wannan karahiyar ta haramci, an haramta yin sallah a wurin da yake akwai gunki da gunki da hoto. Kamar yanzu misalin mutum ya zo a falansa akwai hoton babansa, akwai hoton gwamnansa, akwai hoton shugaban ƙasarsa, akwai hoton tsohuwar matarsa, akwai hoton babbar yarsa. Mutane su yi ta sa hotuna a falo. Haram ne kai kabbarar sallah kana kallon hotuna, haram ne. A ɗakinka in ka sa hoton diyarka, hoton matarka, hoton ka ko shugaban ƙasarka ko ɗan siyasa ka ko waye, ba a sallah a wurin da yake akwai mai hoto. Ya za a yi a sauke shi ƙasa sai kai kabbara kai sallah. To in an hana ka kai sallah kana kallon hoto, to ainihin babu aula kuma a hana ka sallah da riga mai hoto. A ga mutum musulmi ya saka rigar yan bal da ɗan bal a jiki yana sallah. Wani ma da ya rena mutane hankali, wai sahun gaba ma ya zo bayan liman da hoton a jiki. Wani kuma hoton gunki ba irin gumakan nan masu dodo ɗin nan shine a gaban rigarsa dan bareriya. Wai an zo ga rigaban sala kuma ya zo ya tsaya sahun gaba. Ya kamata liman ya ce get out, ya fitar da shi. Ko da ke bari mu sauƙaƙa, ya kamata ya kira shi ya ce fita, ka cire rigar, ka je ka canjo ta zo a yi sallah. Eh to ai wani yanzu zai ɗauki wannan fatawa ne ya je doddoke wani a ce ai malam ne ba da fatawa ce a maki shi, ko ba ka ba ne? Ka san muna da yan uwa wato masu fahimta sai dai haƙuri. Eh da kuma masu neman sharri su kuma Allah kiyaye mu da su, ya mana maganin su. Me yasa haka banɗaki ba a sallah a banɗaki? Kaga ba a sallah wuri mai hoto, ba a sallah a banɗaki. To me dalilin hana sallah a banɗaki? Me dalilin hana sallah a wuri mai hoto? Imma da kauni madinatun najasa, shi dai banɗaki don wuri ne da ake zaton me akwai najasa. Sai an gaya maka kai sallah a banɗaki wurin da kake zubar da najasa zaka je kai sallah? A'a, madinatun najasa. Wa imma baitu shaytan, abu na biyu, ko kuma gidan shaytan ne. Duk inda banɗaki yake akwai aljanu da shaytanu a ciki. Shaytanun nan dai da ba a so, masu cutar da mutane, shaidanu masu harakar da mutane, duk inda banɗaki yake to akwai su. Shi yasa aka ce ba a so musulmi ya shiga banɗaki da an kafa dama. Jefa musu hagu, in ma kama ta zai kwasan yadda za ku yi. Kuma ka buga addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Allah ka raba ni da sharrin da makircin aljanu maza da aljanu mata, manyan su da ƙananan su. In za ka fito, fara fitowa daga dama, don kakka bar musu dama a ciki su je su riƙe ta. Malam, dubban ɗaki akwai shaidanu a ciki, ko na ɗakin gidanka ne. Amma yanzu ka ga wai ci gaba shine mutum ya zo ya ɗaki inda yake sa kan gadonsa a nan toilet ɗinsa yake. Ka sha ƙanshi da daddare ka juƙa ka more. To ai baka ma san kana shaƙan ba. Wai wannan burgewa ce a ginin mu, safe content. Ga gadonka gashi, ba laifi ka ɗan matsar da shi gefe, ba laifi ka ɗan demarcating, ka ɗan sa ‘yar katanga ko ka ɗan sa wani ɗan korido haka, ka ɗan raba. Shi za ga mutum mai wannan Kullum yana mafarki, kaga mutum da daddare yana kwanta wayo Allah wayo, dole kai ta ihu, ai ban daki ne a kusa da kai, ka zo kusa da su ka kwanta, ba mu shirya nan kana ɓata rai ko kai ma nake ga kai ne. Ina fata ana fahimta, mu musulmi ne, da aka zo abin da za mu yi mu yi tsari. In ka zo za a tsara ma gidanka, ba laifi kai ban daki a falon ka, kai ban daki a ɗakin ka, amma mai da shi gefe, ko ya zama akwai ƙofa tsakaninka da shi, ko ma ba ƙofa, to a dan yi gini ko ya a dan raba shi da shi da makwancinka da dan rata. Amma dab da dab ɗin nan, a'a, sai za ka ji uwar gida ba lafiya, mai gidan ya ce wallahi ni ma ji nake ana duka na da daddare. Za ka da ku ba ƙaramin duka ba, tun da ka zo ka haɗu da su wuri guda. Ka yi haƙuri, ba da kai nake ba fa, kar ka ɗauka da kai nake. Yawwa, kaga yana duba banɗakin ɗakinsa. Allah ya samu dace. Ko dai gurin najasa ne, ko dai wurin shaidan ne, to duk Ibn Qayyim ya ce duk banɗaki baya rabuwa da wannan gidan shaidan, gidan najasa. To ya mutum zai sallah a ciki? To kuma yaya mutum zai shiga bai addu'a ba? To me hikimar hana shigar da hoto ɗaki ko falo? Masu lika hotuna, enlargement a falo, wani za ga yadda ka san kasuwar hotuna ne, wai shi wai dan kula da tarihi ne. Hoton wancan, hoton wancan, hoton wancan, hoton wancan, ajiya binta, ajiya lulu, ajiya kanwa, ajiya tattasai, ajiya wacece, duk ga sunan dai. Duk ya liƙe. Duk inda ka ajiye hoto, to akwai shaidani a wurin. Duk inda ka ajiye hoto akwai shaidan a wurin. Saboda shaidan yana son hoto. Yasa hatta wanda suka halatta a ɗauki hoton cewa suka yin an ɗauka a ɓoye shi, a sa a album a rufe. Wanda suka ce ma a ɗauka, wasu kan dama sun hana ma gaba ɗaya. Ko ka nuna takarda ko baka nuna ba, ni ma nan zan tsaya. Na samu wurin tsayawa. Tunda ai mai kyamara ne kai, tunda an fara magana hoto bari ka nuno min takarda in dakata haka. Fa madinatu shirk, sannan wurin ajiye hoto wurin ainihin shirka ne, asalin shirka. Me abin da Ibn Qayyim yake nufi? Yace wa ghalibu shirkul umami min jihati suwari wal quburi. Yawanci shirkar da al'ummomin da suka gabata, kun san ta me suka yi? Ta hanyar hoto ne. Ba lokaci da na mana sharhi asalin shirka a duniya, asalin fara ta daga me? Daga hoto ne. Sannan a ƙarshe ce a cikin kisar akwai halaccin mace ta ba da kariya wa namiji mutum ɗaya ko mutum biyu, kamar yadda manzon Allah ya ba da dama wa Ummu Hani, ya ba dama wa Ummu Hani a Makka ainihin ta ba da kariya ma wasu. Sannan ya halatta duk wanda ya ridda, wanda riddarsa ta zama mai ƙarfi, ya mummunan abu, to kar ma a nemi ya tuba, kamar zagin annabi, qatluhu, a kashi kawai. Kar a ce ya zagi annabi, a ce ba za ka tuba ba, ba za ka tuba ba, a'a, ai jininsa ya halatta kawai. Saboda kissar Ibnu Abi Sarha, Allah ya mana afuwa. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi da Imam Nasa'i da Imam Hakim da sauran malamai, kuma Albani ya inganta shi. Anan za mu tsaya insha Allah, sati mai zuwa za mu tashi akan ghazwat Hunain, yaƙin Hunain. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu lada, wannan ne kuskure ko tutu harshe muna.